Alaikum warahmatullah, masoya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau muke 5 ga watan 9, wanda ya daidai da 10 ga watan Rabiul Awwal. A yau ne muke gabatar da muzaharar mu na garin Keffi. Kamar yadda kuke gani, yan uwa ne suka fito, maza da mata, yara da manya, kowa ke nuna shauƙin shi da farin cikin shi dangane da wannan rana da wannan kuma watan albarka da ya zama da dukkanin alkhairi, watan da aka fi shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu daga nan za mu ɗauki shugaba, wato limamin Keffi. Daga nan kuma za mu wuce zuwa fada mai martaba sarkin Keffi da aka sa albarka da neman izini kafin mu fara gudanar da wannan walima. Kuma muna fata inda za mu fita wannan muzahara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, a dawo lafiya cikin amincin Allah. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Alfa alfu salatan gare shi kai ta daɗawa har ila yau bil mahshar, ranar nunawa, ranar nunawa. Duk nisan jifa ai ƙasa zai faɗowa. Maganar yar dangi nake ta san furtawa, mai faɗa da cikawa, Fatima haikawa, ki taka daidai ummu abiya zaɓina na ce zaɓina. Bayani zan jama'a, ku zo ku ɗan saurara. Matsayin annabi ya wuce ku yo kirgawa. Salamun ƙaulan kakansa aka yi furtawa, ina ya kai wanda Ubangiji yake gaidawa, shi yake gaidawa. Da farko haƙuri ne sifar uban ɗakinmu, na biyunsu amana da juriya sun samu, na ukun nasara ce masirata na aka bamu, mace dan al'umma a kiyama kai ne dai, annabi kai ne dai. Mai sanyin ruhi ne kuma kyauta aikinsa, umarni ya aba Allah wannan ne zaɓinsa. Ummati ya yi kira a ranar wafatinsa, zaren kalar yadin ne ka bincika ba wasa, malam ba wasa. An janal ainaini mai idanu kyawawa, sahibul husni da kyanka ne akai kyawawa. Su Annabi Yusufa da bazarka suke taka rawa, daban kake sa jazaba a lafiya madalla, annabi madalla. Baya ci yayi taf ba dole ba sai ya ƙoshi, gida uku ke raba ci da sha da numfashi. Baya taɓa yin nishi ko yayo wani kyashi, the difference is clear, ka bincika ba wasa, malam ba wasa. Cikakken ɗan dangi ba shimi kuma sannu, a karamul kurama ujika abun adananu, muqimul sunnati shugaban dukan insanu, jin har da dawabu mai hankali barka dai, shugaba barka dai. Zuciya ta yi kurum tana buƙatar daidai, ta kasance a ƙasan ka mai gida sa'a dai. Ka rushe Manata da Lata da Uzza barka dai, abi ka shi ne tsira a ka ai tafewa, sai ai tafewa. Wani ma ya yi rawa bare gidan ɗan makaɗa, maganar soyayya ake ta yi mun shaida. Ka gan mu a yadda ka gan mu ba batun wata tsada, yabo ne ba fashi a gunmu ba canjawa, ai ba canjawa. Bututu da sifika kai suke waƙewa, fiyano har mixer suna shirin nunawa. Zuciyar mu tana tati har ta yarbawa, wai yaushe ne za ta ganka, wayo Allah na, wayo Allah na. Mai uwa bakin murhu ba zai rasa ci ba, annabin Allah namu ne ba ma juya ba. Saboda kai Allah ke iyawa bayi baba, bincike kan matsayinka ba a yo ganewa, ba a yo ganewa. Hawaye.
Ba akan ka mai kyan yanayi, ina son ka, ina son ka, babu sauyin ra'ayi. Ziyarar ka kayar jan ina yawan yin kwaɗayi, in ganna a rauda gani muna ta ganawa, muna ta ganawa. Mu ne na ma'aiki, mu ne na ma'aiki. Mai kowa mai komai, kai kake rayawa, mai ɗazu da yanzu da in an jima kai ƙarawa.